Sana'ar surfe da niƙa na ɗaya daga cikin manyan sana'o'i da ke da ɗumbin tarihi a ƙasar Hausa. Yayin ziyara a wurin surfe da niƙa da ke babbar kasuwa a cikin birnin Katsina, matasa sun tsunduma wajen gudanar da sana'ar domin kaucewa zaman banza.
Ita sana'a ce ma wadda ta kasance za ka fito ko da ba ko sisi, har idan akwai wayannan injinan. Wani ma za ka ga bai da injin, amma kuma zai fito. Za ka sami yara da yawa ga su nan, wani na bakace, wani na niƙa, wani na surfe.
A zantawarmu da wasu masu gudanar da wannan sana'ar, sun bayyana ta a matsayin sana'a mai ɗumbin rufin asiri ga wanda suka tsunduma a cikinta. Haka zalika sun maganta akan muhimmancin sana'ar ga matasa a madadin jiran aikin gwamnati.
An tashi an samu iya abin da aka samu bakin gwalgwado, an rarraba har ma kowa ya samu abin da kai kanka idan ka gani abin zai baka mamaki ta yadda wannan sana'a ke samar da wannan samaye.
Gaskiya yanzu babban ƙalubalen da muke fuskanta shine na tsadar mai. In aka samu saɓani ba wuta, shine babban ƙalubalen da muke fuskanta.
Saboda yanzu idan ba wuta, kusan kawai kamar ba aiki.
Sun kuma bayyana sana'ar a matsayin rage ma iyali ɗawainiya yayin gudanar da aikace-aikacen gida, musamman ɓangaren abinci. Masu sana'ar sun kuma yi kira ga mambobinsu da su zamo masu gaskiya da amana a cikin harkokinsu domin ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.